Alhadithu rabi'a ashara, hadisi na 14. An ibn Mas'ud, an karbo daga dan Mas'ud radiyallahu anhu qala, idan Allah tabbata gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah zira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, la yahillu damar muslimi, jinin muslim musulmi baya halatta, illa bi ihda thalasin, sai dai idan abubuwa guda uku nan sun faru: athayyibu zani, mai aure wanda ya zina, wan nafsu bin nafsi, wanda ya kashe rai shi ma a kashe shi, wa tariku lidinihi, da mai rabuwa da addininsa, al-mufariqu lil jama'ati, mai rabuwa da jama'a. Rawahu al-Bukhari, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Fardatul hadis, ɗaiɗaikun kalmomin cikin hadisin: la yahillu dam tahrimu raqatihi, an haramta zubar da jinin musulmi, athayyibu almutazawwij, wanda yake da aure, annafs arruh, rai, almufariq almunshaq, mai rabuwa. Sharhul hadis, bayani akan wannan hadisin: al-islam, musulunci, ya dima, yana hana zubar da jini, wa yahmal arad, yana hana manufofi, wa yasunul amwala, yana kiyaye dukiyoyi. Wala yahillu fil islam, ba halatta a cikin musulunci, qatlun nafs bi ghairi haqqin, kashe rai ba tare da dalili ba, li qaulihi ta'ala, saboda fadar Ubangiji maɗaukaki: wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, kada ku kashe ran da kada ku kashe rai wacce Allah ya haramta sai dai idan da dalili. Wa rasuluna al-muallim fi hadha al-hadis, manzon masani a cikin wannan hadisin, yushari'u lil Hakim al-qisas fi ma yali, yana shar'anta hukunce hukuncen kisasi na cikin abubuwan da suke zuwa. Al-awwal, na farko, zartakabal muhsan jarimatu zina, idan katangaggen mutum ko mutumin kirki ya aikata laifin zina, fa yurjimu haddan hatta al-maut, ya wajaba a mai haddi har sai ya mutu. Athani, na biyu, idza azhaqa al-muslimu ruhan, idza azhaqa al-muslimu ruhan, idan aka fitar da ran musulmi, wa kana hada amdan, wannan ya kasance da gangan. As-salis, na uku, izartadda, idan aka riƙi haisu ankara ma ja bihi dini, yayin da abin ƙi yake zuwa wa addini, fa yumhilu al-hakimu salasatu ayyami, sai alƙali ya sauƙaƙa na tsawon kwana 3, wa illa, idan ba haka ba, qutila haddan, an umarci amma wannan mutumin haddi ta hanyar kisa. Wa qad sammahu rasul, haƙiƙa manzo Allah ya sa masa suna mufariqan, mai rabuwa da jama'a. Walaysatul mufariqatu huna, rabuwa a nan bata kasance ba, anil jama'ati bil jismi, rabuwa da mutane da jiki. Fa hada ma la ya'nihi al hadis, wannan shine abin da hadisin bai dame shi ba. Inna ma takunu bil qalbi, sai dai tana kasancewa ne ga zukata, wal aqida, da aqida. Ad-durusul mustafadatu min al hadis, da karatuttukan da an fahimta a cikin wannan hadisin. Al-awwal, na farko, damul muslim, jinin musulmi, wa irduhu, da mutuncinsa, wa maluhu, da dukiyarsa, haƙuƙun, haƙi ne, masu matun fil islam, wanda musulunci yake kare masa. Athani, na biyu, shari'atul hudud, an shar'anta haddi, li salamatin, na aminci, wa amnil muttami, da aminci a cikin jama'a. Athalis, na uku, al-murtada anil islam, abun riko ne ga musulunci, aduwwul lil muslimin, makiya ga musulunci. Al-rabi, na huɗu, al-hudud tukaffir dhunub, haddi yana kankare zunubi ne. Al-khamis, na biyar, al-khuruj min al-jama'a, fita daga cikin jama'a, harbun alaiha, yaƙi ne wajaba kan wannan mutumin. On the authority of Ibn Mas'ud, may Allah be pleased with him, Who said, the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, "It is not permissible to spill the blood of a Muslim except in three instances. The married person who commits adultery, a life for a life, and the one who forsakes his religion and separates from the community." Al-Bukhari and Muslim.